الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, wanda ya ƙaddara zuwanmu da haɗuwanmu a cikin wannan babban birni na Katsinan Dabo ko Katsinan Dikko? Kano ta Dabo, Katsina tawa? Ta Dikko. To aka ba Dikko Katsina, aka ba Dabo Katsina, aka ba Dikko Kano, me ya faru? An samu matsala? Ba samu matsala ba ko? In an ce Katsinan Dabo, Kanan Dikko, akwai matsala? Bisimacin ba ko? Da aka Kanan Dabo, Katsinan Dikko. To Allah ya samu dace baki ɗaya. A yau muna 30 ga watan 11, shekara ta 2024, wanda ya zo 28 ga watan 6, 1446. Muna cikin wannan masallaci na Muhammadu Bukhari a ƙofar gidan a yarin Katsina, Alhaji Sule, domin gabatar da wa'azi wanda jiya an gabatar da hutubar Juma'a mai taken saƙonni bakwai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'ummansa. Sannan kuma bayan magariba aka gabatar da wa'azi ga maza, wato darussa daga tattaunawa da ta faru tsakanin Abu Sufyan da Hirakalu sarkin Rum akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yawa Abu Sufyan tambayoyi guda 10 akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin abin da ya zo a cikin littattafai da suka gabata. To yau kuma za mu gabatar da ɓangare na uku, shine gabatar da lacca mai taken Alhaya'u min al-iman. Laccan mu ta yau wacce aka keɓance ta ga mata sunanta Alhaya'u min al-iman. Wannan hadisi ne sananne mashhuri, shi za mu tattauna a kansa. Muna fata kuma Allah ya ba mu ikon gamawa cikin lafiya. Sannan akwai tambayoyi da na tsara guda 15 a cikin wannan lacca. Akwai gurare da zan tambaya bayan na gama, kowace amsa za a samu kyauta. Akwai kyauta ta littafin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Akwai kyautar da za a bayan na kimiyyar zamantakewa aure. Akwai kyauta da za a bayan na littafin Addu'a min Alkitabu wa Sunna tare da CD a cikinsa. Saboda haka idan an zo tambaya sai ku nutsu. Tambayar da zan muku a cikin laccar da na yi amsoshinta suke. Saboda haka sai a tara hankali a nutsu domin a ba da wannan amsa, kuma shi ke nuna an fahimci karatun da ake yi kuma an gane inda za a. Kamar da aka shina wancan shekara ko wancan lokaci da na tashi na zo da rakiyar amarya, yau kuma na zo da rakiyar ta tsakiya.
Wa sanar da kai me ake kira ta tsakiya? Kun ji an ce ta tsakiya, wato tana da kariya a nan, tana da kariya a nan. To ga ta nan, ranta ya daɗe, tana zaune a nan gefe, sunanta ranta ya daɗe. To an yi doguwar tafiya, an yi doguwar tafiya tsawon shekara 24, ba matsala ko ƙwaya ɗaya. Ai dole a ce ranta ya yi ne. To kuma naku ran ya daɗe. Alhaya'u min al-iman, alhaya'u min al-iman. Ita kunya tana daga cikin imani. Kunya abu ne mai kyau, domin an siffanta Allah da kunya, an siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kunya, an siffanta dukkan mutumin arziki da mutumin kirki da me? Da kunya. Kenan ashe kunya wani jijjige ne, wani ginshiki ne a cikin addinin Musulunci. Akwai ayoyin Alkur'ani da suka yi magana akan kunya, akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa da suka yi magana akan kunya. Amma kafin mu zubo ayoyin da hadisan da kuma maganganun malamai akan darajar kunya da matsayin kunya, za mu fara sauraron Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya ce mana kunya ta kasu kashi 10. Kunya ta kasu kashi 10. Ya ce akwai haya'u jinayatin, akwai haya'u taƙasirin, akwai haya'u ijlalin, akwai haya'u ƙaramin, akwai haya'u hishmatin, akwai haya'u istihqarin nafs, akwai haya'u mahabbatin, akwai haya'u ubudiyatin, akwai haya'u sharafin wa izzatin, akwai haya'ul mustahayi min nafsihi. Yace kunya ta kasu kashi kashi har kashi 10. Ice ita haya'ul jinaya ta farko kenan, kunyar kayi wani abun kunya kana jin kunya. Domin shi kansa kai abun kunya ka ji kunyar ai alama ce ta imani. Shi sa Bahaushe in ya tashi sai ce wane ba shi da kunya. Dan Bahaushe yana son ya nuna ka kai ƙarshe wajen kangarewa, sai ce wancan ai ba ta da kunya, ko wane ba shi da kunya. Ashe kunya ado ne ga maza, kunya ado ne ga mata, kunya ado ne a cikin al'umma. Duk ranar da aka cire kunya aka maye gurbinsa da rashin kunya, to al'umma ta shiga uku. In mata suka daina jin kunya, maza suka daina jin kunya, manya suka daina jin kunya, yara suka daina jin kunya, al'umma aka ɗauke kunya daga cikinta, to an ɗauke mata rigar imani. Ko da haka komai zai iya faruwa. Ita kunya da ake kiranta haya'ul jinaya, da fatan kuna rubutawa ko kuma kuna haddacewa ko kuna ɗauka. Ita kunya ta farko ita ce haya'ul jinaya. Me misalin haya'ul jinaya? Kayi abin da bai dace ba ka dinga jin kunya. Sai ce kamar kunyar da Annabi Adam ya wato ji lokacin da ya ci wannan bishiya da Allah Ta'ala ya wato hana shi a cikin aljanna. Har yake cewa a firaran minni ya Adam. Annabi Adam bayan ya ci bishiyar nan sai yake ƙoƙarin gudu daga cikin aljanna. Sai Allah ya ce masa, gudu na kake Adam? Sai ya ce ya Rabb, bal haya'an minka, wallahi kunyarka nake ji, ka bani doka na karya dokar, to kunya nake ji. Ashe mutumin da zai laifi kaga yana ɓaɓɓoyewa, yayi laifi yana kakkarewa, yayi laifi yana ta ƙoƙarin ka a gane shi, to wannan alama ce ta yana da imani. Kai kuma kakka tona shi, kakka kunyata shi, kakka kaskanta shi. Ka zo kai sai ki cibus da mutum yana aikata laifi ko tana aikata laifi, to ba burgewa bane, ba aikin hizba bane, ba aikin agaji bane kice sai na gaya wa mutane tunda na ganki kina kaza, dan Allah hajiya, dan Allah malama, dan Allah a taimaka min, wallahi wallahi shedan ne. To sai ki ce to Allah ya kiyaye gaba, kake saki, kake ci a sai nayi gulmaki. Wanda kaga yana yin abu a ɓoye, to ai yana ma da imanin kenan, tunda in imanin ya tafi nan gaba a fili za a dinga yi. Duk abin da ga ana yi a ɓoyen nan na laifi, nan gaba idan kunya ta tattara kayanta, ta tattara komatsanta, ta hijira, ta bar ƙasar, ta bar garin, ta bar al'ummar, to wallahi kana tafiya akan hanya zaka tara ana aikata baɗala. An daina jin kunya. In ka ce amin sai a ce to sai me? Na yi ma a gaban babana, sai waye kuma? To wannan kunya ce ta farko, ita ce haya'ul jinaya.
Na biyu, haya'ut taqsir. Ita kuma wannan kunya an sa ka kai aikin kirki ne, sai kai bai cika ba, kai shi ba daidai ba, ko kai bai wadatar ba, ko bai kammala ba, sai ka jin kunyar rashin kammalar wannan aikin naka. Sai ce kamar kunyar mala'iku waɗanda su sabbihuna laila wan nahara la yafturun, suna bauta wa Allah dare da rana, ba sa yankewa, ba sa hutawa, amma suna cewa subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika. Mala'ika fa baya ci, baya sha, ba shi da sha'awa, ba jinsin mata, ba jinsin maza, ba sa haihuwa, ba sa aure, daga haske aka yi su, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa gajiya, ba sa hutu, kawai ba abin da suke bauta Allah. Amma da haka suna cewa Allah tsarki ya tabbata gare ka, mun bauta maka yadda ya kamata a bauta maka ba. Wannan shi ake kira haya'ut taqsir. Kayi abin amma kuma kana jin kamar baka yi shi ba. Na uku, haya'ul ijlal. Sai kuma kunyar ganin girma, shine ake kiranta haya'ul ma'arifa. Gwargwadon yadda mutum ya san Allah, ya san girman Allah, ko ka yi ibada ba za ka dinga takama da ita, kana ji da ita, kana kuma jin ka isa ba. Kullum kana ga abin da Allah ya maka ya fi yawa akan abin da kai masa. Abin da Allah ya baka baka iya biyan ma godiya ba. Abin da Allah ya baka baka ma isa ka biya godiya ba, balle haka biya abin da aka yi maka. Da haka kullum a cikin kunya kake ta ganin girman wa? Ta ganin girman Allah. Wannan shi ake kira haya'ul ijlal. Sannan na huɗu, haya'ul karam. Akwai kunya ta karamci. Kamar misali, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna kunya ga mutanen da ya gayyata zuwa ga walimar Zainab, wanda da aka zo walima lokacin da Annabi ya auri Zainab bintu Jahash, to an shirya walima a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka shirya walimar. To da aka zo aka ci abinci, jama'a maimakon su tashi sai kowa ya samu guri ya zauna, aka buɗe ƙofar hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so ya ce da Allah ku tashi ku fita, sai shi ya fita waje ko a biyo shi, sai a ki biyo shi, sai ya dawo. Ta an jima sai ya dan fita waje ko a biyo shi, sai su ki biyo shi. To sai Allah ya ga wannan abin, sai ya saukar da aya, yace ay wallazina amanu idza me wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith inna zalikum kana yu'dhu an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Allah ta'ala ya ce idan an kira ku zuwa ga abinci ku zo ku ci, amma ka ku jira nunarsa akan idanku. Idan kun ci abinci ku tashi ku fita, ka ku zauna kuna hira. Wannan yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana jin kunya ku ya ce ku tashi ku fita. To fa Allah baya jin kunyar bayyana gaskiya. To kun ga anan kunya ce ta me? Ta karamci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wa sahabbai karamci, yana jin nauyin ya ce su tashi su fita. Ko ke ma kikan yi wata baƙuwa da wata rana za ta zo ta zauna ta buɗe ƙofar hira, kina son ki ce ya isa haka, amma kina jin kunyarta. Kina son ki ce ya isa haka, kina jin nauyinta. Sai kawai ki dinga nuna halamar in mutum shi mai kunyan ne sosai zai gane cewa ya kamata shi kuma ya ɗan sassauta haka. Yanzu wata za a kawo mata tuwo, za ta iya loma a gabanki? Ai ba laifi bane ta yi loma a gabanki, amma sai kiga tana ta kori a dan bani guri. Da kin bata guri, irin lomar da za ta yi in ba a ganinta ba dai take da lomar da za ta yi in ana ganinta ba. Wani ana kallon sa ma ba zai iya cin abinci ba. Wallahi wani saboda kunya. Yanzu a cikin kuna ko za a je mata abinci anan ta ci, amma tana cin abincin, amma kunya za ta je a gaban mutane, a gaban maza a sa mata abinci har ta zo tana ci a gaban maza. Wannan kunya ce da ake kiranta haya'ul karam. Sannan akwai kuma haya'ul hishma, haya'ul hishma bilha, kunya ta wato kunyar siriki, kamar kunyar siriki. Misali, tambaya ce ta shafi Ali bin Abi Talib, yana son ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wata matsala ta mazi, amma sai ya ji nauyi saboda manzon Allah sirikinsa ne, yana auren yarsa Fatima. Sai ya turo Miqdadu bin al-Amr ko Miqdadu bin al-Aswad ya zo ya masa tambayar.
Saboda ya ji nauyin a ce shi da kansa ya je yema Annabi sallallahu alaihi wannan tambaya. Akwai kunyar surukai da fa, yanzu ko ana yin kunyar surukai? Domin na ga wata surika tana buga surukinta waya: "Kai, ya aka ne ya ta kwana biyu baka ce ta zo gida ba?" Yace: "Hajiya faran nan ta zo." "To dan ta zo ba ta ƙara zuwa ba, gaskiya ba zan bata ta zo ba." Wai da surika da suriki ake wannan magana. Da wallahi mun san lokacin da an yi aure, uwa sai ta shekara ɗaya bata zo gidan yarta ba saboda kunyar suriki. Amma yanzu wata da ita ake kawo yar, kai ma ba kawo yar ba, tiƙar rawar da ake yi ma da iwar ake tiƙar rawa. Ku gaya min siriki ki daraja a wajen siriki, kin zo wajen event, kin zo wajen walima, kin zo kin yi rawa. Shi kuma dama DJ yake ko wane ne, MC ne yake haɗa wannan rigimar. Sai ce: "Na'am, yanzu tun da mun ga rawar samari, yanzu kuma za mu gayyato babar miji da babar mata, babar ango da babar amarya, za su yi mana irin rawar su ta da. Da haka a tafa musu." Sai a tafa wa uwa miji, a tafa uwar yarinya, ce a tafa musu da Allah. Kai DJ, canja kiɗa irin na da. Shikenan, sai kaga uwan miji tana tiƙar rawa, tana karkaɗa ƙugu. Uban miji, Allah, in an gama kuma sai a ce: "To yanzu kuma za mu gayyaci baban amarya da baban ango, jama'a tafa musu." Sai a ce shi ma zo su tiki ruwa rawa. Idan an yi sa'a kaka ta zo, sai a ce: "To yanzu kuma jama'a a tafa wa kaka, za ta zo ta tiki rawa a gaban jama'a." To yanzu dan Allah, ke da a zamanin ku da fuskan miji ma ba a iya kallo. Na san lokacin da ake zuwa zance muna yara, a ce mu je mu shimfiɗa musu tabarma. In waɗanda suke zuwa zance wajen yayyenmu, idan muka je muka shimfiɗa tabarmar, sai ya zauna a nan ƙarshe, sai ta zauna a nan ƙarshe. Mu kuma 'yan ƙanana sai a sa ma tsakiya, masu rakiyar zance. Ai ba zuwa zance mace ita kaɗai, sai an raka ta da ƙannai. In ta sunkui da kai haka har a gama hirar, kanta yana ƙasa. Amma yanzu ana wani zance sunansa no gap, ma'ana da jikin budurwar da jikin saurayin ya manne. Kai, ni na ga wacce ma ta sa shi a cikin hijabinta. An gama lalacewa kafin me? Kafin a yi aure an lalace. To me za a ɗaura? Sai an gama lalata sai a ce wai akara makalla, an gama shiryawa, an gama daidaitawa, ku zo ku ɗaura aure. Wata lalatan ma hatta kai an samu ciki da auren. Ni ina gaya muku wannan saboda ya faru. Sai an yi ciki kuma ya zo a ce za a yi aure akan cikin. Dan Allah, yaushe za ta yi daraja a gurin miji? Yaushe miji zai daraja a wajen mata? Yaushe aure zai albarka? An gama taɓarɓarewa a waje, sai kun gama taɓarɓarewa ku zo ku wahalar da liman, ku ce zo ya ɗaura aure. Da an gama sanin juna a waje, saboda me? Ba kunya. To wannan shine haya'u hishma da aka neme ta aka rasa. Ita ce me? Haya'ul hishma, kunyar surukai. Kai kana jin kunya wanda ka ba ma ya, shi yana jin kunyar ka, ka ba shi ya. Kina jin kunyar abin nan. To sai na shida, haya'ul istihqar. Istihqar, wato istihqar daga haƙara ne mutum, wato alamar jin ƙasƙanci, tawadu'u kenan, kunyar ƙanƙan da kai. Kunyar ƙanƙan da kai ita kuma manya ne suke yin ta. Sai Allah ya baka kuɗi, kafi kowa kuɗi a unguwa, kuma sai a ganka cikin talakawa kuna harka da su. Allah ya baka mulki, sai a ganka cikin talakawanka kuna cin abinci da su. Allah ya baka ilimi, sai a ganka cikin jahilai kuna mu'amala da su. Wato wannan kuɗin da Allah ya baka da mulkin da ilimin bai sa kana wulaƙanta abokan hulɗarka da abokan zamantakewarka da abin nan ɗinka ba. Kana jin kunya su, kana rena kanka, kunyar rena kai. Duk da Allah ya ɗaukaka ka, amma kuma kana rena kanka, kai ba kowa ba ne. Wato shine kunyar ƙanƙan da kai ko kuma kunyar tawadu'u. To akwai kuma haya'ul mahabba. Haya'ul mahabba ita kuma ta bakwai kenan. Ita ce kunyar masoyi ga masoyinsa. Idan wanda kake ƙauna Ko wanda take ƙauna, sai ka ji kana jin nauyin wanda kake ƙauna, ko a dinga jin nauyin wanda ake ƙauna. Wato ita wannan kunyar so ne yake haifar da ita. Ai za ku ga da aka ce ma yarinya ga wanda za a baki, sai ta me? Sai ta ji kunya, ta sunkuyi da kai. Har ma za a tambaye ta, "Kina so?" Sai ka ga ta sunkuyi da kai. Me alamar tana so kenan? Amma kunya da nauyi ya sa ta kasa faɗa. To irin wannan kunyar da sai ka ga mace ayi ayi da ita, sai dai kawai su ɗan girgiza kai. Amma ta take, "Baba, ina fa so." So da Allah in ya zo a karɓa. Haka wani ya ce min a wata jiha da muka je, kawai sai wani ya zo masa sallama da ɗan gemunsa ya ɗage wando, "Assalamu alaikum." Uban ya fito ya ce, "Wa alaikum assalamu." Ya ce, "Na zo ne in gabatar da kaina, ni ne wane wanda yake son yarka, kuma har mun daidaita, shi ne na zo in gabatar da kaina." Uban ya ce, "To tunda kun daidaita, me nawa a ciki kuma? Ba ku je ku ɗaura kanku aure ba? Yanzu kai kana son yar tawa ban sani ba, haka ta zuwa zance ban sani ba, har ku daidaita ban sani ba, kuma dan rashin kunya ina ubanka, ina malaminka, ina danginka, ka rasa wanda zaka turo ya zo ya same ni, sai ka zo da kanka. Kana yaro ina dattijo, kai zaka zo ka gabatar da kanka wai kana neman aure. Dan Allah ana yin haka da? Dan zaka ake mutum kawai sai ya ɗauki abokansa, "Ku zo mu je mu gabatar da kanmu a wajen baban yarinyar, ta nema mana appointment da ubanta, za mu je mu gana da shi." Su sassa hula a gaban goshi. Eh, in ma ya tashi sai ya ɗebi sojojin haya, ita ma riga ana hayarta. To yanzu dan Allah, ai magana yanzu ta tashi daga kukun daidaita, waye kamata kuma su shigo yanzu? Sai ya gaya wa iyaye, sai ya gaya babansa. Kafin ma inda za a yi mutunci, in ka ga mace, kafin ma ka fara mata magana, ka fara neman izini a wajen iyayenta. "Na ga ƴarku, ina so a bani dama in zo mu yi zance." Amma yanzu sai an gama zancen a waje, an gama daidaita, an yi WhatsApp, an yi social media, an gama komai, an tutura juna hotuna. In ma ba sa aka ci ba, an tura hotunan batsa wa juna. Shi sa wani abin da ya wata kenan. Shi sa na gaya muku, kar ki kuskura, duk irin san da kike wa saurayi, in dai ba ɗaura muku aure akai ba, kar ki ɗauki hoton wani part na jikinki ki tura masa. Da abin da ya faru a wata jiha kenan, saurayi yaudare ta har ta fara yin tsirara, tana yin bidiyo tana tura masa. Ƙarshe sai suka ɓata. Da suka ɓata, wani ya zo zai aure ta. Sai da aka sa ranar ɗaurin aure, ana gobe Litinin za Lahadi za a ɗaura aure, sai ya nemo lambar mijin, sai ya tura masa wannan bidiyon nata na tsiraici da ta taɓa tura masa. Sai ce fasika ce. Auren da ba a yi ba kenan. Bisa da yadda kai ga yaudara ki a da daɗin magana, "Dan Allah idan yi mun hoto mai kyau, sa hijabi da niƙabi." "A'a, wallahi ba irin wannan ba." "To dan cire niƙabin." "Ba irin wannan ba." Ki ce sai wanne? "A'a, dan gashin ki nake so in gani da dan jikin ki." Ce, "A'a, wallahi ba zan maka wannan ba, ka bata min lokaci da Allah, in ba aure ka zo ba ka yi gaba." To ya san kina da mutunci. Amma idan ga yaudara ke kaɗan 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 kaɗan, to ɗauko min sama, ɗauko min ƙasa, to juya, to yi min bidiyo. Da kin yi wannan, to ya samu target shi kuma da zai riƙe ya dinga wulaƙanta ki. Yana miki barazanan in biki kaza ba zai saki wannan abun a social media ya zuba miki da mutunci. To ki kika fara zuba wa kanki. Duk irin daɗin magana, ya wacce in ban ganta ba zan faɗa kwalban Mirinda, ya wacce zan kaza, ya kafina zuciyata, ya Panadol, ya wane ne, ya ciwon kai, duk ƙarya yake wallahi. In kika kuskura kika yi wannan abin, za ki zo ki ji kunya daga baya. Saboda haka wannan shine haya'u me? Haya'ul mahabba. Saboda haka haya'ul mahabba, wanda kake so ka ji kunyarsa, shi ma yana ciki. Na takwas, haya'ul ubudiyya. Ubudiyya, haya'ul ubudiyya, ubudiyya mina daga bauta kenan ko? Kunya ta bauta. To ita wannan soyayya ita ce wacce ake wa Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Soyayya ce aka cakuɗa ta da kuma kunya. Kana son Allah kuma kana jin kunyar Allah. Kana son Allah, kana jin kunyar Allah ya ganka. Istahayu min Allah haqqal haya. Ku ji kunyar Allah mafi cikar kunyar Allah. Wanda yake jin kunyar Allah mafi cikar kunyar Allah, akwai abubuwan da zai kare Wanda ba za a gan shi yana saɓa wa Allah, ko Allah ya sa shi ya ƙi, ko ya hana shi ya ƙi hannuwa, ko ya ba shi ya ƙi godiya, ko ya hana shi ya ƙi haƙuri, ko ya laifi ya ƙi nadama da tuba ba. Wanda wannan kunya ta shige shi, to za ta sa shi ya dinga yin abubuwa guda biyar: yana son Allah, yana girmama Allah, yana kwaɗin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah. Kuma za ta sa ya bi dokokin Allah guda biyar: in an ba shi ya gode, in an hana shi ya haƙuri, in an sa shi ya yi, in an hana shi ya hannu, in ya yi laifi ya yi nadama ya tuba. Duk kunya tana haifar da waɗannan. Sai kuma haya'u asharafi wal izza. Haya'u sharafi wal izza, ita kuma wannan kunya ce ta wato mutumin da yake cirewa kansa girman kai. Babban mutum ne, wato sharaf. Fa haya'un nafsil azimatil kabira idza sadara min ma huwa duna qadariha min bazalin aw ata'in aw ihsanin. Wato shi wannan haya'u sharaf, babban mutum ne, idan bai yi abin da ya kamata ba sai ya dinga jin kunya. Misali, mutumin da zai iya baka 100,000, zai iya baka 100,000, sai ya baka 10,000, me yake cewa? Sai ce, da Allah fa yi haƙuri, abin bai kai ba, da Allah a yi haƙuri dai, abin ba yawa, ba yawa, da Allah a yi haƙuri. Saboda yana jin kunyar abin da ya kamata ya maka bai maka ba, sai ya dinga, da Allah a yi haƙuri, ba abin fa ba yawa, abin ɗan kaɗan ne, kamar dai da kuke ɗin nan. To za ki tafi hajiya? Eh, zan tafi. To ga wannan, to kuma har da wahala, to mi kodi, amma har da wahala, ko haka ake ba? Har kuma da wahala hajiya, to alto ba komai, kina mika hannu kina kuma, to ko dai a bashi ne hajiya, abin har da wahala. To kin ga ai akwai kunya ko? Wani abin sai ki ga kin yi baƙuwa, ki rasa me zaki bata a gidan saboda girmanta. An taɓa tura mu mu je gidan iyayenmu, suka tura mu a je wajen wata mata a kai mata saƙo. Wallahi da muka je muka kai mata, tana ta ƙoƙarin me za ta ba mu na tukuici. Wallahi ban ɗaki ta shiga ta ɗauko sabulu, an fara wanka da sabulun, ta naɗe shi a jikin tishu. Aka sa an rasa me za a ba a gidan, sai aka ɗauko sabulu. Sai da muka to sai muga sabulu ne an fara wanka da shi aka naɗe, an rasa me za a bayar. Wai kunya suke ji a ce ka zo gida ka tafi ba a yi maka abin da ya kamata ba. To wannan shi ma wato kunya ce ta me? Asharaf wal izza. Sai kuma kunya ta 10 shine haya'ul mar'i min nafsihi. Haya'ul mar'i min nafsihi, ka dinga jin kunyar kanka ma, kai kanka in ka kalli kanka ka ji kunya. Kai wallahi dai abin sai a hankali. Akwai wanda ga yana jin kunyar kansa, akwai wanda ma baya kunyar kansa ai ko. To ita wannan wato shine mutum ya zama yana kullum kallon kansa a matsayin kallo na kunya da kuma cewa a cikin dai tawaya yake, ko da yana ganin girman kansa, yana jin kansa, amma dai yana wa kansa kallon cewa ya sassauta. Shi ne sai aka ga irin manyan mutane suka fi jin irin wannan kunyar. Mutum yana kunyar kansa kai jawo wa kansa abin da zai bata masa rayuwa ko sa shi cikin wato kaskanci ko abin da ya kama da haka. Wannan su da nau'o'i na kunya. Kunya ta zo a cikin Alkur'ani a gurare kamar guda uku. Akwai cikin Suratul Baqara ko inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Sai kuma wajen kissar Annabi Musa alayhi salatu wassalam lokacin da ya shiga Madiyan. Da Annabi Musa ya shiga Madiyana sai ya tarar da wata rijiya ko mutane suna ɗiban ruwa, sai ga wasu 'yan mata guda biyu a gefe ana ta kokawa ɗiban ruwa, su suna gefe. Sai Annabi Musa ya tambaye su, me ya lamarinku? Suka ce mu ba ma shiga ai gogayya da mu da maza a wajen ɗiban ruwa, sai kowa ya gama muke ɗiba. Sai Annabi Musa ya shiga ya ɗebo musu ruwan ya kawo musu, ya ba dabbobin suka sha. Da suka koma gida suka gaya wa mahaifinsu, ya ga sun dawo da wuri. A al'ada ba sa dawowa da wuri saboda su ne na ƙarshe. So da haka sai ya tambaye su me ya faru, suka ce ai wallahi wani mutumin kirki ne ya taimake mu, ya ɗebo ruwa ya bamu ya ba dabbobinmu. Sai ya ce wa ɗaya, je kiki kirawo shi. To a da aka ce budurwa ki je ki kira mutum, kaga a kunyace za a taho. Shi da ya ce faja'adhu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu ta zo ta kira Annabi Musa, Amma tana tafiya akan kunya, tana tafiya a kunyace. Qalat, sai ta ce Annabi Musa, inna abi yad'uka. Kaga bata ce ka zo gidanmu ba, sai ta ce babanmu yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya saka maka ladan shayar da mu da kai da dabbobinmu. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Da ya zo ya bashi labari, ya ce to ka kwantar da hankalinka, ka kuɓuta daga mutane azzalimai. To shine bayan sun tattauna, sai ɗaya ta ce ya abatista ajirhu, baba a ɗauke shi aiki, inna khayra man ista'jartal. In kuka kula, kunya ce fa, sansa take, tana son Annabi Musa, amma ba za ta iya cewa babanta ina son wane ba, ba ta iya gaya Annabi Musa ina son sa ba. An ce da suka fara tafiya, sai Annabi Musa ya ce to ko za ki koma baya ni ina gaba, saboda ya ga tana tafiya a kunyace. Sai ce ko za ki koma baya ni ina gaba, sai ki dinga nuna min direction. Sai ta ce masa to miƙe, yi kwana, to yi gabas, to miƙe yamma, to an zo gidan. Maimakon ya sa ta a gaba, sai ya zama ita ce ta sa shi a gaba, tana nuna masa direction ɗin inda za a. To shine Annabi Musa, shine babanta ya fahimci tana son sa. Ya ce inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Ina son aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan. Bai ce ita ba, sai ya ce ina son, dan shi ma kowa Annabi Musa ta yiwa kuma ɗaya yake so. Sai ya ce ina son aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan na guda biyu, ala an ta'jurani thamaniya hijaj, za ka yi min kiwo na shekara 8. Fa in atmamta asharan, in ka yi na shekara 10, fa min indika, daga gare ka ne. Wa ma uridu an ashuka alayka, ba na son matsa maka. To kaga yara sai ya zaunar da shi a cikin family ɗinsa, shi kuma ya kula da, tunda ƴaƴa mata kawai Allah ya bashi. To kuma yanzu ya samu sirikin kirki, tunda dama mace mutum uku take so a duniya. An ta samu mutum uku, to ta gama samun rayuwa mai kyau. Ta samu uba na gari wanda zai kula da ita, da iliminta, da suturarta, da maganinta, da iliminta, da karatunta, da tarbiyyarta, har ta samu miji na gari. Sannan ta samu miji na gari wanda zai ba ta haƙoƙinta, ya mutunta ta, ya darajta ta, ya kimanta ta, ya kula da ita. Sai kuma ta samu ɗa na gari, shi kuma wanda zai zo ya mata biyayya, wa bil walidaini ihsana. Da mace ta samu ukun nan, kun ga tana karama babanta ya kula da ita, in ta yi aure mijinta ya kula da ita, in ta yi tsufa ɗanta ya kula da ita. To ta gama samun daraja a dukkan fuskokin daraja. To sai kuma inda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin. Ya ku masu imani, kada ku ƙara shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai idan an muku izini ku zo an dafa abinci. Gaira nazirina inahu, ba kuna sauraron nunarsa ba. Kar ku zo ku zauna a gindin tukunya kuna jira idafu, ku bari sai ya dafa an zuba an kira ku. Walakin idza du'itum fadkhulu, idan an kira ku ku zo. Wa idza ta'imtum, in kun ci, fantashiru, ku watse. Wala musta'nisina li hadith, kar ku zauna kuna hira. Inna zalikum kana yu'zun nabiyya, zaman ku ku hira a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cutarsa. Fa yastahayi minkum, annabi yana jin kunyar ku. Yasa ce inna Allah hayyun karimun, shi ma Allah mai kunya ne, mai karamci ne. To kaga manzo Allah ma an jingina masa kunya, fa yastahayi minkum wallahu la yastahayi min alhaq. Allah baya jin kunyar ya bayyana gaskiya. Wai za su altumuhunna mata'an, idan za ku tambayi matan annabi wani kayan gida, kuma miƙo min cokali ko tukunya ko kaza ko kaza, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku dinga tambayar su ta bayan tsari, ko ta bayan katanga, ko ta bayan ƙofa, ko ta bayan labule. Zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna, wannan shi fi tsarki ga zukatanku ku sahabbai da kuma zukatansu su matan annabi sallallahu alaihi wasallam. To in har Allah zai ce zukatan sahabbai da zukatan matan annabi idan an sa tsari ya fi tsarki, to ina ga wannan lokacin. Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah, bai halatta gare ku ku cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, ka kuma ku tunanin auren matansa bayan bayanan har abada. Inna zalikum kana inda Allahi azima, wannan mai nauyi ne a gurin Allah. To annabi alaihi salatu wasalam ya aika sako ga maza da mata a wani hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, kuma hadisi ne da malamai da yawa sun ƙarfafa isnadinsa saboda ya zo ta hanyoyi da dama. Yana cewa istahyu min Allahi haqqal haya, ku ji kunyar Allah Mafi cikar kunyar Allah. Qulna ya Rasulallah, inna nastahi walhamdulillah. Suka ce, ya Rasulallah, mu fa masu kunya ne, muna jin kunya ya Rasulallah, kuma alhamdulillah akan haka. Sai Annabi ya ce, laisa zaka, ba haka nake nufi ba, walakin istihya min Allah haqqal haya. Abinda ake nufi da jin kunyar Allah, in baka waɗannan abubuwan to baka jin kunyar Allah, shine an tahfaza ra'asa wa ma wa'a, ka kiyaye kanka da tunaninka, me kake riƙewa, me kake haddacewa, me kake ganewa, ka tiya da kwakwalwarka, kakka shigar da wani abu cikin kwakwalwarka da zai rikita maka addini ko ya rikita maka rayuwa. Wal batna wa ma hawa, kuma ka kiyaye cikinka gabarin cin haram da abin da cikin ya kunsa, kakka ci haram. Wata zikurul mauta wal bila, ka dinga tunawa da mutuwa da kuma tsufa. In ba a mutu ba dai ai za a tsufa.